أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida, 'yan uwa, da za a yi bayani a yau, fa'ida ce wacce take da matuƙar tasiri kuma ake buƙatar dukkan wani ɗa namiji wanda yake buƙatar kasancewa cikin kuzari da ƙarfi da sha'awa a kowane lokaci ya yi amfani da ita. Sannan wannan fa'ida tana rage kitse, tana rage tumbi, tana ƙona ƙiba, tana ƙara lafiyar zuciya, sannan tana ƙara ƙarfin garkuwar jiki, sannan tana ƙara ƙarfin jiki, tana ƙara kuzari, ta zazzago maka da mazakutarka, ta magance maka sanyi na jiki kowane iri da na mara, sannan ta ƙara maka sha'awa, ta magance maka saurin kawowa. In dai ka yi amfani da wannan fa'ida, waɗannan abubuwa da muka lissafa gaba ɗaya za ka same su. In dai rauni kake da shi, ko rashin ƙarfi, ko rashin sha'awa, ko rashin daɗewa, wannan fa'ida insha Allahu ka yi amfani da ita, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Kuma wannan fa'ida ba ta da wahala kuma tana da sauƙi wajen haɗawa da kuma amfani da ita. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, za a samo tafarnuwa ɗanya, sannan abu na biyu za a samo zuma. Yanda ake haɗawa, da farko aka samo tafarnuwa, curinta, dunƙulen nan nata guda ko kuma nonon nan nata guda kafin a fasa ta. To gaba ɗayan shi za a samo, sai a fasa, a ɓaɓɓare ɓawon, a yanka kowane sili ƙanana, a yanka ƙanana ƙanana. Sannan a samo zuma mai kyau tatacciya, ƙaramin kofi, a zuba wannan tafarnuwa a ciki gaba ɗaya, a cakuɗa sosai, za a ajiye sai da safe kafin mutum ya ci komai ya juya ya ɗebi cokali ɗaya ya sha. Ba sai ka tauna ba ma. In dai ka yanka ta ƙanana kamar yadda muka yi bayani, in ka zo sha ka juya sosai, sai ka ɗebi cokali ɗaya ka haɗo tafarnuwan nan da zuma duka. Bayan ka cakuɗa, ka ɗebi cokali ɗaya babba ka sha. Ana so ka sha kafin ka karya ne. Sannan in ka zo kwanciya da daddare ka sha na tsawon sati guda. Bi'iznillahi ta'ala, cikin ƙanƙanin lokaci in ka yi amfani da wannan fa'ida, duk wani sanyi da jikinka za ta fitar maka da shi, ko wanda yake a mararka, kuma za ka samu ƙarfi da kuzari. Sannan tana ƙone ƙiba in mutum yana da ƙiba ko kuma kitse ko tumbi. Duk wannan fa'ida tana magance waɗannan matsaloli. Sannan ana amfani da ita ne tsawon sati guda. Tsawon sati ɗaya ake amfani da ita, amma za ka yi mamaki ƙwarai wajen tasirinta da za ka samu. Jikinka za ka ji ya sauya, ƙarfinka zai ƙaru, gaɓoɓinka za ka ji su da ƙwari. Sannan in kana da rauni, in ka je wa iyali, za ka ji wannan matsala taka ta kau, za ka samu kuzari da daɗewa da kuma sha'awa. Saboda haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida domin samun waɗannan alfanu da muka ambata. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, insha Allah bayani na gaba za mu kawo muku fa'ida wacce ake shafawa a gaba domin samun jinkiri da kuma daɗewa a lokacin da aka kusanci iyali. Saboda haka ku kasance tare da wannan tasha mai albarka ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni ko ya tuntuɓe mu ta number waya. Sannan kar a manta a riƙa turawa group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.